Distinguished ladies and gentlemen, Permit me to take you back
Kai rubutu. Duk wancan lokaci maganganun da ka faɗa har yanzu suna
April 1975. We wrote this letter at State House, Dodan Barracks, Lagos, Nigeria, dated 10 April 1975.
Shi ne rubutu.
Please address to Your Highness.
Ai zan huta. Ji da
Please accept my warmest congratulations on your installation as the Emir of Zaria in succession to your great and godly predecessor, the late Alhaji Muhammadu Aminu, whose 14-year reign was marked by peaceful coexistence in your emirate. As his one-time private secretary, you, more than anyone else, know the sterling qualities which marked your predecessor out as a great leader. You had the opportunity to study at close range how the late Alhaji Aminu was able to influence for better the lives of those around him. The fact of your selection is evidence that your people saw in you those qualities which make for good leadership.
Sai an sa
You have been in active public service, and as much as you understand what your people expect, that you will deal with them in justice and fairness without fear or favor.
sa
Like their brothers and sisters in other parts of the country, your people want to go about their normal business in an atmosphere of peace and security. You owe it a duty to them and to the nation to do your best at all times to make sure that nothing disturbs the peace in your emirate. You will observe during the ceremonies marking your installation that people from all parts of our great country will be attracted to Zaria to share with Your Highness the joy of the occasion. You will therefore come to the conclusion, as I have, that whatever affects you, whatever affects any part of our country affects the whole in the development of the nation. As I have had cause to say elsewhere, the plan calls for a total involvement of all of us. As you already know, the plan aims, amongst others, at meeting the educational needs of all Nigerians. We believe that education is our best hope of fighting against ignorance, disease, superstition, all of which stand in our way of realizing a wholesome independence of our nation. Nothing will please me more than for Your Highness to give the lead to your emirate in our national campaign for universal primary education and also in upholding our cultural heritage. Finally, I need not mention How confident I am that I can count on your loyalty and support and that of your people in the federal military government, as well as to your state military governments and future successive governments of your state. My prayer is that you will perform your duty to your people, which Allah demands of you, by being firm, fair, and just. May Allah guide and bless you throughout the years that lie ahead. Yours most sincerely, General Yakubu Gowon, Head of the Federal Military Government, Commander-in-Chief of the Armed Forces, and quote.
Yusuf.
Finally,
Finally, finally.
And more to the point, there is a call for Father of the Occasion, which is the role originally assigned to me by His Highness the Emir of Zazzau. As Father of the Occasion, I'm asked to give a goodwill message. I'm happy to oblige. His Highness Alhaji Shehu Idris CFR, the Emir of Zazzau, ascended the throne of his forefathers 40 years ago. Before then, he was the principal secretary to his predecessor, who reigned for 14 years. One can say authoritatively that His Highness brought to the job maturity and experience. He brought dignity, honor, and integrity to his job. In modern parlance, he added value to the job. He had the education, he possessed the knowledge, he gained experience, and so came fully prepared for a job that required much. Being versed in the tenets of his religion and having observed these tenets from childhood, it was not difficult
Ba a can za ka
Ta can za ka
for His Highness to rule his beloved people with the fear of Allah, ensuring fairness and justice to all, even as he has been known to be firm and impartial. These attributes of the ruler have ensured peace and security in his domain to the extent that this depended on him. His Highness recognized quite early in his reign that ignorance breeds disease and superstition. That explains his keen support for the educational advancement of his people. Little wonder that Zaria is the educational mecca of northern Nigeria. Nowhere is the expansion of opportunity more important than in education, the means by which we help the generation that acquire the tools they need to. Education remains our greatest ally in the struggle against ignorance, prejudice, corruption, and that stand in the way of a fairer, more progressive, prosperous Nigeria. There is a need for politicians to learn and team up with the traditional rulers to launch and win an effective war on ignorance by Promoting education at all levels. The current neglect of pre-primary, primary, and to some extent secondary education, especially in northern Nigeria, is detrimental to our corporate health. These neglected children are prey to disease and superstition. They are ready recruits to antisocial activities. These children represent our future. If they are not rescued and redeemed, that future is likely. It is clear today, as it was in 1975, that when we build together, when loyalty and trust between leaders and citizens become genuine ties that bind, when public good stands above personal gain, then truly we are building for not just the 40 years, but a future which we can be proud of. So, as we celebrate with you, Your Highness, this occasion of your 40th anniversary as Emir, and as we look forward to the best our future can offer, let us also be guided by the wisdom of the past and those unchanging values of human spirit that we must always cherish. In a warning that was echoed through the ages, it was Sheikh Usman Dan Fodio who told us, and I quote, "A kingdom can endure with harmony, but it cannot endure with injustice." Distinguished ladies and gentlemen, may I request you all to join me in congratulating and saluting His
To, da Allah jama'a, kamar da ake, da Allah a ba da wuri, ba a so ana dukan mutane, amma in ta zama dole haka za a yi. To Allah, wanda suke cikin filin nan, wani yaran da suke gaban sarakuna su zauna, jami'an tsaro kuma mu tafi a je a yi gyara kawai. Eh, jami'an tsaro, da Allah ku ba mu haɗin kai.
Dogaran ma na gaban sarki su taso su ma su zo su yi wannan aiki, ka gane? Ai ka sa ƙarfi yake jira. To, a yayin da muke jiran dogarai su yi aikin nasu, za mu ci gaba da bayanin manyan bakin da ke wannan wuri. Akwai wakilan Ooni of Ife. Announcing the presence of the representative of Ooni of Ife, being led by Abimbola Oba Ajala Ile-Ife and Oba Ashoya Ile-Ife. You are welcome. Commander representative of Ooni of Ife.
Celebrate our leader, Emir Muhammadu Council of Community, and of course, the
Lafiya, lafiya.
Without much ado, I'd like to invite the Wazirin Zazzau, the chairman of
Mai girma gwamnan masaukin baƙi, gwamnan jihar Kaduna, Dr. Mukhtar Ramalan Yero.
Gwamna wanda a lokacin da mai martaba aka naɗa da mai martaba zama Sarkin Zazzau, shi ma yana nan da rai, yana nan tare da mu. Kun ga wannan babban tagomashi ne na Ubangiji wanda Allah ya ba shi, kuma Allah ya ba mai martaba sarki lafiya har ya kai shekaru 40, wanda muna gani cewa babban tagomashi ne na Ubangiji. Muna neman Allah, muna roƙon Allah ya ƙara wa sarki lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa. Sannan har yau a wannan lokaci ne mai martaba sarki Allah ya jarraba shi, ya gwada mashi wasu abubuwa guda ɗaya ko biyu. Aka yi lokacin da gwamna ɗan Zaria a ƙoƙuwar Zaria yake mulki, lokacin mai martaba ne. Har ila yau a lokacin shi ne wannan gari mai ɗimbin tarihi aka samu vice president. Ina ganin wannan tagomashi na Ubangiji wanda sai mu ce muna godiya ga Allah, muna ma sarki murna. Ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda na sanar da ku, akwai gwamna wanda a lokacin shi ne mai martaba zama sarki, wani dattijo ne kuma kowa ya san shi, kuma shi ya ba mai martaba sarki, wato Brigadier General Abba Kyari, wanda a lokacin shi ne gwamna a arewa ta tsakiya. A halin yanzu, kamar yadda aka tsara, zai ɗan ce wani abu, wato saƙon fatan alheri a ganin wannan rana wanda muke taya mai martaba sarki murnar cika shekaru 40. Bayan shi akwai babban shehi, wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, shi ma zai ce wani abu. Kafin shehi ya magana, yanzu ga former governor, His Excellency Brigadier General Abba Kyari, former governor of the North Central, who will deliver the goodwill message. It's okay. Okay.
Salam. Distinguished guest, the chairman of the occasion, Your Excellency, General Yakubu Gowon, ably represented by General T.Y. Danjuma, Your Excellency, the Governor of Kaduna State, Your Excellencies, past Chief Justice, Your Eminence, the Sultan of Sokoto, Your Highness, the Emir of Zaria, Your Highnesses, Royal Fathers, ladies and gentlemen. To read the goodwill message on behalf of my father, the father of the occasion, Brigadier General Abba Kyari, former governor, North Central State. It is with great pleasure and thanks to Almighty Allah that I stand here today, being the day we are marking the subsistence of what I witnessed 4 decades ago.
Mai alfarma Sarkin Musulmi, mai martaba Sarkin Zazzau, sahibinmu wanda saboda shi muka taru a nan, muna masa murna.
Da Allah malam, ku ɗan yi bayanan.
Shekara 40.
Da Allah ku ɗan yi bayanan da Allah.
Muna fatan Allah ya ƙara masa wasu shekaru, ya zauna lafiya da lafiyar jikinsa da lafiyar jama'arsa da ƙasar mu tana zaune lafiya.
Kai kai.
Wa dukkan mutane manya-manya kowanne, wato kamar yadda yan boko suke cewa, wai me ake cewa? All protocol observed. Yawa sahibin mu murna. A ranka da gwamnan mu, gwamnan Kaduna, gwamnan jihar Kaduna, wanda mai magana ɗazu ya ce shi ne farkon gwamna wanda aka fitar daga cikin Zaria a cikin ya zama gwamnan kuma Kaduna. Kuma mai girma mataimakin shugaban kasa, shi ma daga cikin wannan gari aka fitar da shi ya zama mataimakin shugaban kasa. Duk dai muna murna da haka. Wannan taro dukkan mun zo da maka murna, ranka da ne Sarkin Zazzau. A cikin jawabin da zan yi kamun da yi addu'a, zan jawo hankalin samarinmu masu zafin rai, masu zafin zuciya da sunan musulunci a duk duniya, har Najeriya, Wacce lalle a yi jihadi a kafa daular musulunci.
Sai ka ta jaraba kana da na Allah yi.
Masu hana mu yin jihadi, kwaɗayi ya hana mu jihadi, abokantaka da yan boko da yan gwamnati ya hana mu jihadi, ba haka bane.
Wallahi na gani.
Mu musulunci mun karanta shi ne a inda yake, a wurin masanansa muka karanta shi. Duk abin da za a musulunci sai an auna shi, shin haka Allah ya ce, haka annabi ya ce? In yayi daidai sai mu yi, amma in dai ba haka Allah ce ba, ba haka annabi ya ce, kowane malami ya faɗa sai mu ajiye masa maganarsa, sai dai abin da Allah ya faɗa da abin da annabi faɗa. Wato jihadi yadda yake na musulunci dai, yanzu duniya ba ta wani lungu, duk inda ka taba duniya gaba ɗaya ka taba. Ba zamanin shi dan wani bane a samu wani lungu a yi jihadi a kafa daula. Yanzu ka duk garin da ka taba, ka taɓa duniya ne gaba ɗaya. Shi yadda musulunci yake, jihadi yake a musulunci, Allah ya ba mu labari: in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn wa in takun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qawmun la. Alana khaffafa Allah ankum wa alima anna minkum du'afa, fa in takun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa yakun minkum alfun yaghlibu alfayn bi idhnillah, wallahu ma'as sabirin. Wato jihadi na musulunci yake yanzu ba lungu a duniya, duk duniya ɗaya ce. Ubangiji ya ce mu musulmi in muka kai kashi ɗaya cikin kashi ukun duniya, to ya wajaba gare mu mu yi jihadi in sharuɗan sun cika.
Na bai kauce ba.
Sai mu duba population na duniya, wajen Muna da mutum wajen 7,000 da wani abu, population na duniya gaba ɗaya, amma na musulmi bai kai 2,000 ba.
Ni yake tambaya.
Da a ce musulunci suna da kashi biyu, waɗanda ba musulmi suna da kashi huɗu, to an yi quorum kenan. To amma idan an ɗauki kusan 2,000 ɗin, abin da zai saura wajen 5,000 ne. Kaga bai daidai da yadda Allah ya faɗa kenan, ɗaya daga cikin uku ba, wato one third da two third. Nan kaga mun rasa kenan.
Ba mu samu kashi ɗaya cikin kashi ukun duniya ba. Tunda mun samu kashi ɗaya mu musulmi cikin kashi ukun duniya, akwai saura. Shin muna da ƙwararrun sojoji a duniya na musulmi sun kai kashi ɗaya cikin kashi uku ƙwararrun sojojin duniya? Babu da shi. Sannan kuma in mun samu population ya kai kashi ɗaya cikin kashi uku, mun samu ƙwararrun sojoji sun kai kashi ɗaya cikin kashi uku, akwai saura. Domin da dukiya ake jihadi, wa jahidu fi sabbi amwalikum wa anfusikum. Shin kuɗin da ke hannun mu mu musulmi a duniya ya kai kashi ɗaya cikin kashi ukun kuɗin duniya? Bai kai ba. Babu da currency ko guda ɗaya mai shiga duniya na musulmi. Ko Saudiya takardanta sai ta je aron zani a Amerika ko a Ingila sannan ta shiga duniya. Babu da kuɗin da ya kai kashi ɗaya cikin kashi uku na duniya. Kaga nan mun faɗi, population mun faɗi, ƙwararrun sojoji mun faɗi, wajen kuɗi mun faɗi. Da an samu wannan uku sun tabbata, abin da ya saura, ba a jihadi sai da makami. Shin makamin da yake hannun mu musulmi ya kai kashi ɗaya cikin kashi ukun makamin da yake duniya? Bai kai ba. Dan wanda muke da shi ma a hannun su muke sayi, bai kai ba ko? Kaga an faɗi kenan. Inda an samu wannan duk gaba ɗaya, population ya yi daidai, ƙwararrun sojoji sun yi daidai, kuɗi ya kai daidai, makami ya kai daidai, akwai sauran babban magana. Ba a yin jihadi sai da jagora guda ɗaya mai ba da command wanda aka san baya alal kitab da sunna. To su Larabawa duk gaba ɗaya yanzu a duniya da kyar za su kai miliyan 200. Mu kuma sauran miliyan 1000 ɗin da kusan miliyan 1000 ɗin har yanzu mu ajamawa ne. To a cikin mu ajamawan da muke da yawa, majority, ko mun fi Larabawan ilimin addini, shukuran la fakharan, a cikin mu za a ɗauki shugaba ko a cikin Larabawan na asalin addini za a ɗauki shugaba? Su ba za su yadda a ɗauka cikin mu ba, sai yauce ma muka san addini? Da bakin mu aka saukar da addini? Dangin mu ne Balarabe aka saukar da addini a wajensa? A garin mu ne aka saukar da addini? Muka sani ma cikin addini? Abin da za su ce kenan. Ko mu yawan mu, ba za su yarda a samu shugaba cikin mu ajamawa ba, alhali mun fi su yawa, alhamdulillah, mun fi su ilimin addini, mun fi su kulawa da sallah. Mu kuma ba za mu yarda a ɗauka cikin su ba, sai mu ce su majority ne, ga su da ƙiyar sallah, ga su da rashin karatu, ga su da abokantaka da Amerika da Ingila da Faransa da China da Rasha, yanzu za mu ɗauki shugaban addini a cikin su? To kaga shugaba an rasa kenan. Da guda waɗannan na population da ƙwararrun sojoji da kuɗi da makami duk yayi daidai, kaga na an zo an faɗi, ba zai yi ba. Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ba da ake ji a cikin musulunci. To ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce. Daidai kenan. Ya zuwa musulmi a daina kashi sai mutane da suna wai za a yi jihadi. Ba hanyar Allah ba ne, ba hanyar Annabi da abin da Allah ya ce. A ranar kafafa Allah ankum wa aliman nafi duha fa in takum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa yakun minkum alfun yaghlibu alfayn bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Kaga ba mu samu cika ba. Za mu dawo kan siyasa. Menene siyasa? Abin da ake kiransa siyasa, jama'a ne ya zama suna ba gayya ba za ta kawo sai gwamnati. Abin da kuke tsoro na sharri wanda kuɗi ba zai kau da shi ba, gayya ba za ta kau da shi sai gwamnati. Ku zaɓe ni ku ga mamaki. In na zama gwamnati, duk alherin da kuke neman da za a kawo shi, duk sharrin da kuke tsoron da za a ture shi. In kun ji wannan magana, sai mu yarda, sai mu zaɓe shi, mu ba shi shekara 4 ko shekara 5. A cikin shekara 4 na ko shekara 5, in ya kawo alherin da ya yi alkawari wanda kuɗi baya kawowa, gayya ba ta kawowa, in ya tura sharrin da kuɗi bai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. The Vice President of the Federal Republic of Nigeria, ably represented by His Excellency the Governor of Kaduna State. The Chairman of the occasion, Reverend Dr. Yakubu Gowon, ably represented by Colonel T.Y. Danjuma, General President. The Chief Justice of Nigeria, ably represented by Justice Abdullahi Kumasi. His Eminence, Dr. Sharaf Sakko, Former governors, Your Royal Highnesses, diplomatic members, distinguished ladies and gentlemen. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin shi su tabbata ga shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna ƙara godiya ga Allah da ya raya mana ya samu wannan lokaci, ranar Asabar 10 ga watan Janairu, shekara 2015, wanda ta daidai da ranar da muka cika shekara 40 a gadon sarautar Zazzau a matsayin Sarkin Zazzau 18, daga 1975 zuwa shekara 2015. Ina so in amfani da wannan dama don bayyana farin ciki na ga babban bakonmu, Vice President na Federal Republic a Najeriya, wanda mai girma gwamnan Kaduna Alhaji Labaran Yako ke wakilta. Ina so kuma miƙa godiya ta musamman ga mai girma wanda zai zama shi ne shugaban wannan taro, Janar Yakubu Gowon, wanda mai girma Yarati Danjuma Goje ke wakilta. Da sauran masu shari'ar Najeriya, ministoci da masu ba da shawara, da mai alfarma Sarkin Musulmi, Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, CFR, MNI, da martaba Shehun Borno, Alhaji Abubakar Umar Garba El-Kanemi, mai martaba sarki ta ƙasa da jihohi, kwamishinoni da manyan.